Akwai malamai, akwai lambobin malamai, akwai hanyoyi da yawa da za ka yi tambaya. A wani lokaci idan na kwana biyu ban hau Facebook ba, sai in je in duba a Messenger, ina da message wani lokaci sama da 100 a Messenger, domin hanyar Facebook hanya ce da za ka kai ga mutum nan da nan inda kana da shafinsa a Facebook. Zan tadda tambayoyi sama da guda 100. Mafi yawan maganan nan wadda tafi bani sha'awa, wanda ya magana kan addini. Idan wani ya ce ina gaida ka, na gode, amma ba wannan lokacin ke akwai ba. A'a, wanda ya ce wani abu ne na addini bai gane ba, ko ya jiwo kurakuran mu zai gyara mana, wannan ya fi burge mu. Saboda wannan kaga magana ya ta ilimi, magana ya wadda za a karu. So da haka yan uwa, baka da uzuri a wannan zamanin da yake dunkule wuri guda, al'amura suke dunkule. Duk malaman nan da aka gansa daga jihohi daban-daban, babu abin da ya haɗa mu da su sai alaƙa addini. Waɗannan malamai da ake gani, mun zo nan garin Abuja, Allah ta'ala ya ainihin jefa mu hannun waɗannan dattawa, shugaban majalisar malamai da kuma ainihin sakataren majalisar malamai. Kuma don abin da muka yi, ko da abu muka faɗa a addini bai daidai ba, daga an gaya wa malam dama zan sau da na ga malam ya kira ni a waya ɗayan biyu, ko an kwan biyu ba a gaisa ba, ko na ɓaro ta. To kun ga tun da kana da uba, za ka faɗa abin da ba haka bai gyara maka, gode wa Allah. Ana ganewa? Ya fi a ce kawai an ganka ne kana malinta, ba ka da wani magabacinka, ba a da wanda akwai mutanen da za a rasa wanda za su yi musu faɗa. Wannan abu yana ban tsoro. Kamar yadda ɗan uwa ce, na yi bayani cikin khutba, yara ƙanana ake samu lil asafi shadid. Ba a ce kar matasa su shiga saha ba, bal a sahar ilimi ma matasan suna fin adadi, in adadi ake magana, suna fin masu shekaru yawa a sahar ilimi. Amma me ake so? Ka zama murucin kan dutse, baka fito ba sai da ka shirya. Za ka ga yara shekara 20, wani 20 da ɗan ɗori, yana sakin harshe yana magana kamar da ɗan uwa ya faɗa. Wallahi wani in ba wasali bai karanta baki, amma naɗa kansa malinta, in ya tashi magana, duk abin da ya faru, in ya karanta labari a BBC ya zo ya sharhi, in ya karanta a VOA ya zo ya sharhi. An rasa gane malamin addini ne ko ɗan jarida.
Content creator.
Eh?
Content creator.
Yawwa, an rasa gane inda ya sa gaba. Wannan abin yana damuna ƙwaran gaske. Jama'a, akwai abin da ya taso kwanan baya. Wallahi malami, to malami aka ce da sunan malami mai wa'azi, wasu abubuwa yake faɗi wanda ba su dace ba. Yaro ne matashi dan 20 da ɗori. Sai na kira shi domin in mai gyara akan wayannan abubuwan. Muna fara magana sai ya fara recording ɗina. Ni kuma waya ta kamar aljana take, in ana recording ɗina ce an fara recording ɗinka. Sai waya ta gaya man cewa ana recording ɗina. Yara sun kai cin amanar da ko da wa suke magana za su yi recording ɗin shi su watsa don su ci mutuncinsa. Kaga wannan ba siffa bace ta masu da'awa. Ana ganewa? Akwai siffofin masu da'awa, akwai siffar da'i, duka wannan a karanta don mutum ya zama mai da'awa na kirki. Da haka wannan alkhairi da shi mai girma minista, mai girma sanata Dr. Aliyu Abdullahi Sabi, irin wannan semina da ya shirya na bita, wallahi ba mu da abin da za mu ce sai dai mu ci Allah saka masa da alkhairi. Da irin wannan workshop da irin wannan bita ne al'umma za ta samu saiti. Don malintan nan to dai shi ne aiki mafi daraja. A lokacin da ka tsaya a kan mimbari za ka yi magana addini, ka sani kana wakiltar Annabi Muhammad. A lokacin da ka ɗauko Alƙur'ani za ka fassara, ka sani kana wakiltar Annabi Muhammad, za ka taya shi isar da saƙo. Kenan ba za ka yi amfani da mimbarinka na tafsiri don huce haushi ba. Wane ya ɓata mure, bari in huce haushi. Wannan na san kuna jin wannan ana yi. Ba za ka yi amfani da mimbarinka da ya kamata ka fassara wa mutane abin da Allah ya hana da wanda ya umarce su da abin da ya ce su yi bisa ka'ida, ka nuna musu shi su gane su yi, sai a wayi gari mimbarin ya koma wajen huce haushi, wajen wato shaci faɗi ko faɗi sonka. So duk malamai sun jawo hankalinmu, mun gane, mun yi tambaya, mun fahimta, mun ƙaru. Muna roƙon Allah ya saka malamai da alkhairi. Wanda ya shirya wannan tsari gaba ɗaya, muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Wannan aiki da yake yi, Allah ya sanya masa cikin mizani.
Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya ji kan magabatansa, Allah ya masa albarka. Babu abin da za mu iya masa sai addu'a, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sana'a ilaikum ma'rufan, wanda ya muku wani aiki ya kyautata maku, fakafi'uhu, ku yi ƙoƙari ku saka masa da abin da ya muku na alkhairi. Sai ce idan ba ku samu ba daman ku saka masa, ya ce fad'u lahu, sai ku yi masa me? Sai ku ainihin yi masa addu'a. To muna roƙon Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kafin mu rufe duk wannan zama da muka, 'yan uwa, za mu ga cewa wato maza ne, amma an samu wata mace mai kamar maza ta samu halarta, Malama Khadija Ibrahim Muhammad. To ta ɗan tashi ba daɗewa ko? Wannan baiwa Allah muna roƙo Allah ya saka mata da alkhairi. Malama Khadija Ibrahim Muhammad wanda ta samu halartar wannan samina daga ɓangaren 'yan uwa mata, wanda Allah ya kama lokacin da mata suna tafsiri. Nan gaba in za a yi, za mu iya tsunto wani adadi, domin suna wa juna tafsiri mata. Su ko su ma suna buƙatar wannan orientation, ko ba haka ba? Yawwa, kar a wayi gari kuma maza na gini, matan suna me? Suna rushewa. To amma idan aka zo duka aka yi, sai a samu wannan fa'ida. Kafin mu rufe, insha Allah ta'ala, za mu saurari jawabi na rufewa daga Muhammad Garba Ɗanladi. Idan Muhammad Garba Ɗanladi yana kusa.
Kafin nan tukun.
Eh, na.
Kafin nan. Gashi na maka. Abin da aka yi tun daga safe ake nan, kuma ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah, kuma mu gode ma wa'annan maluman namu wanda suka kawo mana watan fa'idan wannan lokaci. Amma ina son ne a ba da ɗan minti 2 haka, saboda akwai tafsir group, Bisabo Tafsir Group, suna da shugaba, ina so a ba shi ɗan minti 2 ya ce wani abu. Sannan musamman wayanda suka zo daga Benin, ina so a ba mutum ɗaya dama, shi ma ya ɗan ce wani abu. To sannan idan muka samu wannan, kaga mun ɗan samu ba su su ma dama su nuna ɗan godiyarsu da kuma wani ɗan tsokaci da suke da shi. So ina ganin daga Benin in akwai shugabansu guda ɗaya, sai su ba da mutum ɗaya ya hito yanzu. Bari mu fara daga 'yan nisa. So, bismillah.
Mutanen Benin a samu
mutum ɗaya. Agbimin do bo aso anya o. Agbi zɔn bi. Di agbi zɔn bi o.
Wannan shugaban tafsiri shine wannan Abdullahi Yakubu. Shine?
Melo wa salatu ke luwa zina annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Be gbe asilama zama siena wa fɔkpa wa dɔna wa minista pɔbɔ a laso kɛ. Iya nya be tabui kɛ a laso kɛ, kɛ siena a ɔda adini asilama kɛ be wa. Ade nya sinya un gbe sinya kɛ siena a ka we un mɔ ku gbɛ be tabui ko a laso be tabui kɛ labɔ adini asilama kɛ a kɛ gɛ a wa tara da labɔ kɛ wa ɔliɛ a gɛ a siena. Ade gbe sinya un pɔ lakiri dɔ nya be tabui wa. A nyɛ siena wa sabu kɛ wa we kɛ sɔn de lua a kɛ kɛ sɔn a ya a gbɛ kanfiɛ lua gba afiya un lakiri o kpariya. Lua sɔn a tata wa dasi kun wɛ lua to a sin a gɛ a laso pɔ kɛ pi mɛ tɛ kɛ adini asilama kɛ be gɛ a lua sɔn a laso bi a papai kɛ ma lɔ sɔ wa ya wa fɔkpa ɛ fa pɔ pisan a wa kan la a wa gba lɛgbɛ siena sɔn wa tabi anfani kɛ. Wallahi wa tabi anfani kɛ domin wa mɔ ɛ fa gbɛnɛ wa kɔn dɔn nɔ mɛlɔ siena nya pɔ a wɔlɔ wa i kɛ nya pɔ a wa kanfin wa ŋɔ yɛ tafsiri kɛ wa bɛ wa bui lɛnɛ wɔ wa i siena kɛ wa sɔn kpɛrɛ kin e kɛ wa fun wa sin kɛ nya be yo be musun wa sabu kɛ wa nya o kuma de kɛ yo amma wa mɛ kɛ wa on gami yo wa gami yo bi sɔn a kuma ma no. To wa gi wa ko kɛ ma. To, alhamdulillah, bayan godiya ga Allah, kuma muna ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salatu. Bayan haka, gaskiya muke abin da muka haɗi da yare mu shine muna so mu maimaita, amma dai ayi hankuri da mu tunda Hausa mu ba wani Hausa mai yawa ba ne. Gaskiya muke, Allah da gaskiya mun gode ma honorable minister da ƙoƙari da yayin ga, domin mu kasan mu kan aji ake wanda da matsayi iri hakan ga minista ya kulawa da addinin musulunci.
Kuma da Qur'ani, wallahi ni farko ji na kenan daga Benin da na ji an ke gaskiya minista siya sa hannu kuma siya kire mu akan tafsiri, yadda za mu yi tafsiri na Ramadan mai zuwan ga, kuma a samu a yi tarjama da yarenmu. Gaskiya abin ya bani mamaki. Akwai mai aikin gwamnati wanda ya kai matsayin ga minista kuma yana kulawa da addini musulunci hakan ga? Nake wallahi na mai addu'a sosai, kuma wallahi Allah kuma ya kara mai girma, Allah kuma ya kara mai girma, Allah ya ba su gaskiya kwanciyar hankali, Allah kuma ya ba su tsawon rai. بارك الله فيه وطول الله له عمره، وطول الله عمره وبقاءه لمثل هذه الأعمال الصالحة وتقدم الدين الإسلامية. وجزاكم الله عنا كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. We sabu ke lura ne. Lura ke ambe ki un. A kun wajibi wa ke wa donzi kene. Mesi ponna mi wakiya mama. Zake to gwa yake da cewa wa gbe sunu fi pari. Bendo musulmi we pari. Amma wa kiki bori e ambe azin. To kun ke da cewa wa keki bori vi pari, gaskiya musulunci e ga e mama. Bendo gu pingi a ye keki bori zi, amma an yi ero sai dodo. So saboda haka wai sabu ke wato distinguished ne, ma'ana senator, be ki gbaya minister, wai sabu ke na mama. Musulunci kishi ke avi so ibu abobazi aboguzi. Saboda haka wai addu'a ke ne lura daba, lura imani kara ne, lura fahimta kara ne. Bin to wasu kpa be wasu ke otun yi te wa da addu'a gu, wa da bɔgu addu'a gu mama mama. Ke gaskiya muke wato mukami ke bori vi bin yake da cewa a nɔsɛ a ga musulunci ya kpa diya mɛ musulunci ga aina, to gaskiya ke nya ne gun bi ki gbaya poke we wete za wen si kpoki mesi bogo mɛ bogono an keki bori nɔrɔ. To gaskiya an be wa be wa Alquran translating ke wa buku ba rugu. To we nya ke a na wa de mama za gi kena. Bin tuwa keki e musulunci ga ai mama. We fata ke lura a asita, a gma gba, a iko gba, a imani gba, a basira gba ke we wa keki bori ke. We so addu'a ke ne gbe ke lura ni'ima ke ne e go mahasada no fi mama. We fata ke lura an dagba mahasada go musu. Lura imani kara ne, lura fahimta kara ne. Wato min ya u minista musu we. Ama so ke o so wa ma so ke wa bo guwa ke wa mo musulunci kishi yanzu me. Lura musulunci kishi kara we. So a gurguje dai nike ganin na dai yaba ma minista ne game da ƙoƙarin nan wato da ya yi koko da yake yi da shi da waɗanda suke tare da shi. A gaskiya muna yunwan ire-iren waɗannan mutane. Mutum ya kasance shugaba ne, musamman ma a ce wato mukami ne na siyasa, amma a ce hankalinsa ya koma zuwa ga yaya musulunci zai ci gaba. To gaskiya muna buƙatar ire-iren wannan, ba su da yawa. Muna fatan Allah ya tsare shi, ya kare shi, ya kuma ƙarfafa masa, ya ƙara ba shi mashawarta na ƙwarai game da wannan abun. Abin da ake son a yi ɗin nan, a gaskiya bayan mun koma gida za mu yaɗa wannan abun kuma taya da addu'a, shine waton fassara Alkur'ani zuwa ga yaren Busanci. To a gaskiya Wannan al'amarin zai ƙara fitar da ma wannan yaren a duniya gaba ɗaya, kuma zai sa kuma yaren a ƙara fahimtar waton musuluncin kamar yadda aka yi bayani ɗazu ɗin nan. Muna godiya ƙwarai, Allah saka alkhairi. Allah ya ga inda kake amfani da ƙarfinka, kana amfani da shi ne akan musulunci ci gaba. Kamar ɗazu an ba da labarin makarantun da ya gina da sauransu, to ko gidan ma haka yake. Muna fatan Allah ya rufe asiri. Bayan haka muna zan yi amfani da wannan, minista, duk da sha'anin musulunci, wannan ma musulunci ne. A hanyar mu daga Busa, daga Wawa zuwa Kaiama, minista, dan Allah, dan Allah a yi ƙoƙari a samu gyara mana hanyar nan. Dan Allah, dan Allah, bai wuce a yi tafiyan minti 30 ba daga Kaiama zuwa Wawa, amma sai kai awa 3 da motsi. Kuma a kowane shekara hanyar lalacewa ke. Minista, muna fatan ka dai gane. Assalamu alaikum.